Sunana Barista Muhammad Bello, ni ne sakatare na jam'iyyar APC ta jihar Sokoto.
A Honorable, an ko za a ce yanzu jam'iyyar APC ta ƙasa za ta fito da sunaye na dukkanin 'yan takara. Idan muka dawo a matakin jiha, ya tsarin fitar da 'yan takara da cika fom ya kasance a gurguje?
So alhamdulillah ala kulli halin, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna muka fara lafiya, kuma kusan in ce muna fatan mu ƙare lafiya. Abin da ya faru, waton ita jam'iyyar APC ta ƙasa ta fidda sai da fom ɗin, ko kuma in ce takardun cikewa don takara, don hidda gwani a wurin takara, wanda kuma dukkan ɗan takarkarin da gare mu a jihar Sokoto sun siyi wannan forms. Da suka siyi form kuma sun cika forms ɗinsu, sannan sun yi submitting form ɗinsu ga ainihin ita uwar jam'iyya, saboda ita jam'iyya ta ƙasa ita ta izo da wakilanta suka zo nan jiha suka yi sama 'yan majalisar jiha. Su kuma 'yan majalisar tarayya, reps, wakilai, da kuma 'yan majalisar dattijawa wanda aka fi sani da sanatoci, su ma kuma an sai da nasu can a Abuja, sun je sun saya kuma sun dawo da shi a nan garin Sokoto, kuma sun cika wa ainihin mutanen da ya kamata su yi nomination nasu, kan mutanen da su amince musu da cewa tsaya muna takara a cikin fom ɗin nan, sun cike musu waɗannan guraben da za a cike, kuma sun ɗauki fama-faman sun kai su ma'aikatu, sun kai su a kotu inda kotu ta sa hannu, sannan sun ɗauke su kuma sake maishe su Abuja.
wakilai,
Bancin sun yi submitting ɗinsu Abuja, kuma an sa rana a can Abuja inda za a yi musu ainihin tantance su, za a yi screening, kuma dukansu ya musu screening. Maganar da nake yi yanzu, an ƙara screening ɗinsu tun shekaran jiya. Ba mu da ɗan takarar da ba a yi screening ba.
Na amma idan aka kalli batun kafin a kai mai da fom ɗin, an yi sulhu tsakanin wasu 'yan takara wanda a watakila a wurin reps in za a iya cewa akwai wa'anda ba a samu jituwa ba, irin su primaries za ku je?
Eh, abin da ya faru, dukkan ɗan takarkarin da gare mu gaba ɗaya, kamar yadda na faɗa ma, daga kamawa ga ainihin waton 'yan majalisar jiha wanda aka fi sani da State House of Assemblies, da kuma 'yan majalisar tarayya, da 'yan majalisar dattawa, waton House of Representatives da kuma Senate, har abin da ya kawo gwamna, dukansu akwai waɗanda sun ka fito suna da buƙata. Mun ba kowa dama, duk wanda da ra'ayi ya fito an ba shi dama ya fito. Amma dai daga ƙarshe tsakanin su ɗan takarar sun yi sulhu, dukansu sun yi sulhu, sun yi na'am, kuma sun daidaita, wanda kuma wannan sulhun da an ka yi mun yi documenting ɗin shi. Daga ƙarshe wannan dai da sun ka amince wa junansu shi na aka ba dama ya siya fom.
Akwai wayanda ke ganin ba a gayyace su cikin sha'anin sulhun nan ba gaba ɗaya, kawai an ce ga ɗan takara, kamar an kwarfe su a kamar yadda ake gani a wasu jihohi. A Sokoto kuna da wannan matsalar?
Gaskiya a jihar Sokoto ba mu da. A jihar Sokoto ba mu da wani ɗan takara da an ka tauye ko kuma wanda adda wani complaint, saboda an ba su dama sun je sun zauna. Sai sun zauna da elders, kamar a ce dattijawa na wannan yanki. Daɗa in local government ce, kamar a ce ɗan majalisar jiha, in kuma zone ne wanda ya jibinci representative ɗan majalisar tarayya ko kuma sanata, dukansu an ba su dama sun je sun yi wannan zaman. Kuma da ƙarshe dai sai suka dawo suka ce sun dai tufaki ba su da jayawa ne. Amma gaskiya idan ka je wasu jihohi, akwai kamar a jihar Adamawa, na ga 'yan majalisar tarayya inda mutum 31 suke, dukansu sun siya fom. Akwai har gwamnoni a jihohi da sun siya forms da yawa.
A Sokoto akwai wanda fito takarar gwamna tare da gwamna mai ci?
Gaskiya a Sokoto babu, babu yanzu, a halin yanzu babu.
An ba kowa dama, amma me yasa ba samu mai takarar gwamna ba?
To abin da yasa ba a samu mai takara da gwamnan mu ba, tsakani da Allah, ya riga ya zama zakaran gwaji wanda a dukkan kusan in ce membobinmu na APC na jihar Sokoto sun yi na'am, sun natsu, kuma ba su da wani jayayya. Suna ganin cewa akwai buƙatar ba shi dama ya ida ainihin shekara 4 da masu zuwa domin ya cika shekara 8. Suna ganin ayyukan da aka ɗauko a halin yanzu, a gwanda dai a bashi ya ci gaba da ayyuka ne, ka a ɗan samu gibi bisa ga wata ƙaddara, Allah ya tsare, ba mu fata a wani ya kurɗo shi zo ya hita batun ayyukan, kamar yadda gwamnatin da ta wuce ta baya ta fita da batun ayyukan ba abin da ta yi. To sai suka ga cewa kowa dai ya haƙura. Ina ganin babu wanda ma ya fito, ba wanda ma ya nuna ra'ayi ne ko ya nuna kwaɗan yana son a bashi dama ya takar, gaskiya babu.
A Sokoto North da Sokoto South ana ganin akwai mutane da dama waɗanda suka nemi kujerar nan, tun da yake kaci a yi sulhu, amma kuna ganin irin wannan ba zai kawo muku abin da ake kira an kula da kan zabo ba a cikin jam'iyya?
Eh, to ai abinda annan inda 'yan takara sun aminta, an ba su dama. Mu matsayin mu na party ma mun jaye musu, mun ce kai ku tahi ku yi sulhu da junanku in yana iya. In ba ku sulhunta ba ku to mu we are ready da mai muku primary election. Wanda kuma muna jiran su ga primary election har an ga kai submitting form, ya zan form guda guda ne. Ba mu da inda muke da form biyu. So kaga tunda ba mu da form, ba mu da mutum biyu yan takara, kaga ba da za mu ille mu bar wannan da sun ka amince ma junansu. Kowane zone, kowane yanki gaba ɗaya a Sokoto, local government 23, muna da kuma House of Representatives guda 11, haka ko muna da Senate guda uku. Babu inda muka samu wani ƙalubale. Su za su zo tare sai su ce mana gashi sun yi yarjejeniya. Alal misali, in ka ɗauki Tambuwal, mun samu wannan ƙalubale na mutum uku sun hito Tambuwal, kuma tare ma aka yi cikon fom ɗin. A gabana suka zo suna mai cika musu fom na cika musu fom. Akwai masu daga Tambuwal su uku, amma su suka je suka sake zama, sai suka ce sun dawo da Abba Shehu Tambuwal, shi suka so, wanda shine chairman na Tambuwal Local Government. Suka ce sun yarda da shi, ba su da wata jayayya. So kaga tunda su sun amince da junansu, kai matsayinka na shugaba ya cinka ka amince musu, tunda doka din ta ba da, dokar zaɓe ta ba da dama biyu. Kuna iya yin primary election in akwai mutum biyu ko fiye da mutum biyu. Kuna iya ku yi affirming idan babu jayayya, zan mutum guda ne tilo, sai a yi affirming ɗin shi, a ce an tabbata shi. Wanda yanzu za mu je ne ga wannan process gaba na affirmation ɗin.
To, mai girma sakatare, baka ganin kamar me ya kawo dalilin da Sokoto zama daban cikin dukkan jihohin da ake da su, musamman na ganin cewa babu irin wannan jayayyar da ake ta yi a waje gobe?
Ai ba Sokoto kawai ba ce, ai akwai jihohi da yawa waɗanda haka nan. In ka ɗauka akwai jihohi a Najeriya sosai waɗanda ba su yi wannan issue na zuwa primary election ba, ba za su yi primary ba. A ko jihohi yanzu, bari in baka misali a Kebbi. A Kebbi akwai yankunan da babu jayayya. Don kuwa aka affirmation za a yi, ba za a yi primary election ba. A kuma Kebbin akwai kuma inda adda jayayya, kamar yanzu Jega da ni sunan wannan Jega Gwandu Aleru.
Jega Gwandu Aliyu.
Kaga akwai 'yan takara guda bakwai. Kuma ba da za a yi sai musu primary election. Kuma ko yanzu kamin primary election in sun ka daidaita, affirmation za a yi.
Amma na
Doka ce ta ba da dama.
Eh, to sakatare, kuma
Ai ba Sokoto ɗaya ce, akwai jihohi da dama an da haka, kamar irin Katsina ta samu wannan ita ma irin wannan galiban na babu wani jayayya.
To sakatare, kuma akwai zarge-zargen da ake yi na ganin cewa kamar a party level ku ne kuka ɗauki ragamar kuka hasso fam a national kuka raba mutane. Me zaka ce kan wannan zarge-zargen da ake?
To, ka san shi ɗan adam bai wuce zargi, saboda duk ɗan adam ɗan tara ne, ai bai cika ɗan goma ba. Amma dai magana ta gaskiya bilhaƙi tsakani da Allah, ba mu muka so fam ba. Mun ba 'yan takara dama sun je sun so fam ɗinsu. Lokacin da aka kai ƙarshe aka yi zan babu jayayya tsakaninsu, sai a ce to tunda wani ne babu jayayya, je ya so fam ɗin shi. Kuma su suka so fam ɗinsu, ba wanda ya je so musu fam. Na 'yan majalisar jiha, state assembly, su kuma national ta zo da fam. Wallahi bari in gaya ma, ta zo da fam 100 da wani abu. While muna da 'yan majalisa 30, fam 100 da wani abu wallahi sun ka zo da shi. Amma wallahi 31 an kasi. So kaga abu ne wanda an riga an yarjejeniya. Yanzu misali, take example na Sokoto nan, Sokoto Central. Kana ɗaukar Sokoto North ko Sokoto South. Sokoto North 1 da 2 gare mu. Sokoto North 1 wanda a bisanta ɗan PDP ne. Kaga automatically ɗan APC zai hito. To sai zan mutane sun fito waɗanda suna so, mutum uku sun fito. Sai aka je aka ce to abin da ya kamata su je can da Allah su zauna, mu ba ma issue muna na party ba ne. In kun shirya kanku bayan, in ba ku shirya ba ku to mai primary election. Sun sake dawowa a rubuce sun ce ga matsayar da sun kai. So matsayinka na misali shugaba a party, ni ina sakatare na party ko kuma shi chairman na party, sauran exco, mi za ka iya yi? Sun ce su ba su da jayayya. Kaga abin da kawai za ka yi, ka a ba gudan nan dama ya je ya sayi form. Su kuma sai da form ɗin na state assembly suna nan a cikin garin Sokoto, sun zo suna zaune a Sokoto, kuma nan suke sayar da form ɗin. Kuma duk wani da aka kai ƙarshe aka ba da dama, sai su je, sai ka je ka sayi form ɗinka ka cika, sannan ku zo ku yi mana submitting form.
To sakatare, kuma me wani irin shiri kuke yi ko tsari kuke da shi na ganin cewa da yawa membobin ku aka hidda wa'annan takarar su nuna fushin su? To ko mene mataki kuke da shi aka kila na ganin
Gaskiya ba mu da korafe korafe na membobin mu, alhamdulillah. Gaskiya ina gaya ma yadda muke tsintsiya madaurin ki ɗaya, har yanzu babu wani korafe korafe. Example ɗin da zan baka, inda muna da korafe korafe da yanzu ka ji mu kotu. Da ka ji wani member ɗinmu na APC ya kai ƙarar mu kotu na cewa shi ba a mai adalci ba, because kotu ita ce last hope of common man. Shi wanda a Kamar yaka ganin bai da gata, ko wanda bai da gata bai da inda zai samu inci ne in ban da kotu. So amma ba wanda ya ƙara mu har yanzu. So kuma dalilin da yasa babu ƙara, saboda babu jayayya. An kira ka an ce ma wane na so, wane na so, kun ce duk kuna so. Kai za ku je ku siya fom ne, ku je ku siyi. Ko kuma a za ku haɗa kanku ne, to kun te kun dawo kun ce a ku dai kuna ganin haɗa kan nan yayi muku, kuma kun tsaye da wani. To kaga mi an namu ciki? Ba mu da wani abu in banda mu ce Allah ya sa alheri a ci kuma ya ba mu nasara.
Kana da yakinin cewa duk abin da kuka yi kenan magoya bayan ku na jam'iyyar APC sun karɓa 100%?
Duk abin da mun kai, magoya bayan mu sun karɓe shi 100%. Ba mu da wani kwankwanto gare shi, ba mu da objection gaskiya gare shi.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.